Tambaye ki saboda Allah. Wa ke kan baki shanya kaya? Wai matanki ba ta jin wari?
Ga wannan nake gani yayi wani sa takunkumi sai ka ce wata tsohuwar kura.
Ka sani ko bakin na wari ne?
Ina yi haka ne. Na ga alama.
Ina da ka sani? Kai ba ka jin ana cewa je alluran corona? Rigakafi ta corona. To yanzu haka daga gurin na fito kaf da ni da iyalaina.
Wai ka yi alluran corona?
Kwarai ma ko baka gani?
Ya kamu.
Alƙuran ya kamu. Allah taimake.
Barka da shigowa. A garan kai daɗe ma shi ma kuma da takunkumi.
To kai ka tsira. Ko ina takunkumi. Ba wannan ba. Wannan rigakafi da aka kawo na cutar coronavirus, ku kun yi?
Waɗansu suka ce wai idan aka maka alluran nan, to aka manna ma cokali ko ki ko wani ƙarfe zai manne a hannunka.
Ku guji ɗaukan jita-jita, matuƙar ba daga bakin likitoci ko daga cibiyan kiwon lafiya kuka ji ba. Wannan matakan kariya da muke kai, kada ku yi wasa da shi, ku ci gaba, ku ɗaura daga nan. A ci gaba da tsaftacewa, ana wanke hannaye yadda ya kamata. A ci gaba da ba da tazara na mita 2 a tsakani. Tari ko atishawa in za a riƙa yi a gwiwa hannu da sauran matakan kariya, na san kun san su. Dalili kuwa shine ina so ku san cewa har yanzu wannan cutar tana nan tana yawo, kuma ana iya ɗaukanta. Ni nan da kuke gani da kaina na yi nawa, kuma garau kuke kallo na.
Ras.
Saboda haka, tunda kun fahimce ni, da kun tashi ku je gida ku tattara iyalanku, matuƙar sun haye shekaru 18, za a yi musu wannan rigakafi kyauta a dukkanin cibiyoyin kiwon lafiya da muke da su a ƙananan hukumomin guda 16. Duk inda ka je kyauta za a yi maka. Kaga in ka je FMC, Federal Medical Center kenan, za a maka shi kyauta. Idan ka je ka specialist, za a maka shi kyauta. Duk wani cibiyan kiwon lafiya da ka je, kyauta za a maka shi.
To shikenan.
To ranka Eh, mun barka lafiya.
Mun barka lafiya. Allah ƙara
Dan Fulani, a kula da kiwon, a kula da a kula ba.
Ku ƙara zuwa mun
Wai ai tun da gaya mana, ni yanzu ma zan je asibiti.
An gama.
A kula da lafiya sosai.
Wannan saƙo ne daga Taraba State Primary Healthcare Development Agency tare da haɗin gwiwan UNICEF